من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu lafiya da dama don mu damu ci gaba da gabatar da karatuka nan Darul Hadith As-Salafiyya, wadda da masauki ko wurin zama cikin gari na Bodinga. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa haka. Ci gaba da karatu littafin mu na Ta'limul Muta'allim Tariqat Ta'allum, wanda al-Imam Burhanul Islami Az-Zarnuji ya wallafa. To za mu tashi feji na 17, wurin da malam ya ce ƙarƙashin babi na fi ta'azimul ilmi wa ahli, wurin da malam ya kawo wa fil jumlati yatlubu ridahu wa yajtanibu sukhtahu wa yamtathilu amrahu fi ghairi ma'siyati Allah, فإنه لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن شر الناس من يذهب دينه لدنيا غيره. Kowa ya ga wurin ko? To malam nan yana kawo faslun ƙarƙashin fasali na ta'azimul ilmi wa ahli, ɓangaren girman ilimi da kuma ma'abota ilimi, da irin darajar daga kowanne ɗaya daga cikinsu. Shi malami da irin darajar da Allah ya bashi sai ka bashi ita, sannan shi ilimi da irin darajar da yake da ita wadda dole sai ka bashi ita. Ba wanda ya taɓa samun abu da sauƙi ba tare da ya wahala ba. Daidai gwargwadon wanda ka darajantar da abu, daidai gwargwadon kai kuma wanda za ka same shi. Sa malaman salaf suke cewa ilimi in ka bashi rabinka, shi kuma abin da zai baka rabi kawai zai baka nashi. In ka bashi kuma kwata, shi ma kwatankwacin kwata zai baka nashi. Amma in ka ba ilimi rayuwarka da komai naka, ina ka fito wurin neman ilimi, ina za ka je wurin neman ilimi, me ake buƙata gare ka shine ilimin nan ka tsaya ka nemai kuma shine kake yi. To sannan shi za ka iya samun wannan ilimin da kake buƙata. Sannan mutum baya karatu shi kaɗai, dole sai ya haɗa tare da malamai. Mutum na buƙatar control wanda za a dinga controlling na rayuwar shi. Kai kaɗai dan kana da hankali da wayanka da tunaninka, akwai wani abu wanda baka taɓa sanin shi ba kai ɗai, dole sai akwai wanda zai iya lurar da kai abin da kai baka hanga ba. Shi yasa ba a gama karatu ai har a mutu. Duk wanda ke baka karatu shi ma yana karatu. To karatun da yake shi ma akwai abin da yake buƙata a hangar da shi. To bale kai ƙaramin ɗalibin ilimi sai ka kawai shi har ya kai kai ne malami ya fara bada fatawa. Da an kwana biyu ma sai ka ji a shi ma ya buɗe makaranta ya sa mata suna, sunan da ya sa mata kuma gawa da yake tsara ta, gawa da yake tafiyar da ita. Bayan ya zama malami, ya zama mai bada fatawa, kuma ya zama babban shehi. Babban shehin ma har ya kai sanda yana ganin shi ma ai ya kai cikin malaman duniyar da za a fara faɗin shi. Ba zai jira lokaci yayi ba. Dole ga rayuwa fa sai ka jira lokaci ya kai. In ka jira ya kai sannan sai Allah ya ɗaga ka. In kai gaggawa to za ka mutu wulaƙanci kai kuma. Allah sunan ka rufe mana ƙofar nan. To sai ya ce sai mu ɗan muraja kaɗan na baya. Wala yukthira al-kalama indahu illa bi izni. Kai yawaita magana wurin malamin shi ba tare da wani izini wanda malamin ya bashi ba. Wannan suna daga cikin daraja da kima ta ilimi, da ganin darajar wanda kake karatu wurin shi. Ya zama to shi tare da bincike da sanin an baka dama ka yi magana, sannan za ka iya buɗe baki ka faɗi wani abu, tunda kana gaban wanda ya fi ka sani, ya fi ka sanin kuma inda duniya ta dosa. Sannan wala yas'alu shay'an indahu inda mulamatihi Wa yura'i alwaqta, sannan dole sai ya kiyaye lokaci, yaushe zaka fara karatu, yaushe zaka ƙare. Sannan tsarin rayuwarka tana da wasu abubuwa wanda kai ka tsara mata naka na kanka. Saboda in baka tsaya ka ribantu da lokacin yarintarka ba, ka bari aka kai wani zamani, to zaka mutu ne cikin halin da kake ciki, ba za ka samu canji na rayuwa ba. Amma yanzu da kake da isassar dama da lokaci, duk wanda ai yaro, mafi yawanci matasa, Allah na baka damar lokaci, sannan yana baka damar lafiya, kuɗi ne da ya hana ma. Da an yi wasu shekaru kuma sai kaga Allah ya baka damar kuɗi, ya baka dama ta ƙarfi, amma ya hana ma lokaci. In ka ƙara matsawa shekara 40, sai kaga Allah ya baka damar kuɗi, ya baka damar lokaci, amma dai shi kuma ya hana ma ƙarfi. Lokacin ka tsufa kenan. In yanzu ka tsaya ka ribantu da yarintarka, to duk sanda ka tsufa ko ka kai matashi, za ka ci riba abin da ka tara kai kuma. In yanzu ka yi wasa da damar da Allah ya baka, baka tsaya ka ribantu da ita ba, to za a kai ran da kai kuma za ka yi da ka sanin abin da ka aikata. Bale wanda adda babban hadaf, yana da abin da yake son ya cimma ga rayuwa, to ba shi da isasshen lokacin da zai tsaya wasa. Shi yasa ɗalibin ilimi bai da lokacin buki, bai da lokacin wasanni, bai da lokacin yawo, bai da lokacin ko isasshen kwana nashi. Kai dai abin da ake fi buƙata da kai, me za ka mai da hankali ka amfana ga rayuwarka? In tun yanzu baka tsaya ka wadatu da damar da Allah ya baka ba, wata dan sai ka cize yatsa, ina ma a ce ka tsaya ka yi. Bale wanda yake son ya zama malami ko makamantan haka nan. Shi yasa ya ce ai malinta wani abu ne wanda riga ce wadda mutum yake azama kanshi. Rigar tana da wahala, nauyi gare ta wurin ɗauka. In ka ɗauke ta da nauyinta ka iya miƙewa da ita, to za ka iya samun cin riba da ita. Amma in ka ɗauke ta da nauyi, ko da ka miƙe, ba dole ne ka iya tsayuwa tsayi ba. Sai ga wani ya ɗauki rigar ya sa lafiya ƙalau. Kaf cikin Ƙur'ani babu wani hali, babu wani kafirci wanda mutum ya aikata wanda Allah ya fi ƙasƙantarsuwa wurin laifi irin malami, irin malamai waɗanda ba na ƙwarai ba. Ya ce masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath. Ibn Abbas suka mafi aksar na malamai sun tafi akan wannan ayan, kaman malami ne kare, ko yana zaune haushi yake, in yana tsaye haushi yake, in yana tafiya haushi yake, in yana gudu shi ma duk da haka sheka ba haushi ba ce sheka. Za ga in ya zauna shi kaɗai yana yi, yana loga kai, ya buɗe baki, shi ashi sheka yake. To kwatankwacin malamin da ya ɗau ga abu yana da masaniya a kan shi, amma bai tsaya faɗi gaskiya ba. Shi sai ya ce fa in kunta la tadri fa zalka musibatun, in baka san ilimi ba bala'i ne. Fa in kunta tadri fal musibatu a'zam, in kuma ka sani wani bala'i ne saman kanka. Bayan Allah ya siffanta malamai da kwatankwacin wanda bai aiki da abin da ya karanta malami da kare, ya ƙara siffantawa da mijaki, masaluhu ka masalil himari yahmilu asfara bi'sa masalul qaumi alladhina kadzabu bi ayati Allah. Yace misalin shi kamar kwatankwacin jaki ne yahmilu asfara, wanda a ɗauke da kaya saman kanshi. Gashi da kaya shine wanda ya haddace Ƙur'ani, ya kai ya sani, kuma malami ne, amma sanin da bai amfanar da kowa ba. Wala Allah baya aiki da abin da ya sani, ko a'a yana aiki, amma dai mafi yawanci wa'azoza in yayi baya kula da kanshi da wa'azin da yi, ko kuma yana yi amma dai bai ɗauka ayoyi wanda ya kamata, ko dai ya sa ra'ayin ƙungiyar shi, ko ya sa ra'ayin ganin dama nashi, ko ya sa ra'ayin rayuwar shi, ko makamancin haka. Ga mafi yawanci haka suke. Kuma duk kuma wanda ya yadda ya taɓa hawa mimbari ya ba da fatawa wadda bata dace ba da shi da Allah. Duk ran da zaka ba da ansa, ko daga kai sai mutum ne, mutum ya tabbatar da yana wakiltar gaba ɗaya musulman duniya ne. In ka yadda ka ba da fatawa da ra'ayinka, ka kore shari'a Allah gaba ɗanta, ka faɗi shari'arka. In ka yadda ka faɗi abu da buƙatar ƙungiyarka ko buƙatar ɗariƙarka ko buƙatar shi'arka, ka faɗi naka ra'ayi ƙarƙashinta, to ka ci amanar Allah da manzon shi. Saboda su adda shari'a, ba kai ba, ba ƙungiyarka ba, ba kai ba, ba wani abu naka ba. Duk fatawar da zaka ba da ko duk ansar da zaka ba da, ka tabbatar da kai tsakani da Allah. Duk rashin sanin ka kafi wani sani. Wani zai ce, "Malam, tambaya garan gare ka. Tambaya ta farko, an yi kaza, an yi kaza, me ra'ayinka da kaza?"
Na rantse da Allah, duk salafiyancinka kai zafi da kai da Allah. Duk ƙungiyarka ta izalar da ta sa kai sauƙi da kai da Allah. Duk ɗariƙar da ta sa kai sauƙi ko kai zafi da kai da Allah. Shi ne fa kawai. Duk ko halin da ya kama shi sa malamai da kake gani, wallahi wani nauyi ne wanda shi sa manzo sallallahu alaihi ce za a shiga cikin, in an gama hisabi kowa ya shiga, 'yan wuta za su ji abu ya fashe dam da ƙarfi. Duk wanda a cikin wuta sai ya ji wannan ƙaran. Ƙaran da suka jiya za su dinga tambaya mai ke faruwa. Cikakkan malamai su ne waɗanda za a mai suwa manya gudan ƙato a cika musu da hanji ciki. In cikin shi ya fashe, zai dinga jan cikin shi cikin wuta yana zagaye yana neman a taimaka mashi. Su an malamai ulama usu, malamai waɗanda ba na ƙwarai ba, saboda suna halakar da al'umma, suna cutar da al'umma kuma. Sai ya kawo mutum biyu: fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassiku. Su ne mutum biyu. Fasadun kabirun ce fasadi ne wanda ababba, alimun mutahattik malami wanda ka ruguza al'umma, yana ruguza shari'a ta musulunci. Gashi yayi suna, yayi ƙaurin malami, amma shi gani yake da yana da alaka da wata ƙungiya ko yana da alaka da wasu, shi dan salafiya ne sunan shi, sai dinga tafka shirme da fatawoyi na banza. Duk zaman ka ɗalibi, zafin kai ya sa ka je ka faɗi wata magana, wallahi kama manzo Allah ƙarya. Hadisin nan da ya ce fa tabawwa maq'adahu minan nar, sai ya hau kanka. Shi yasa Imamu Malik da aka zo wani taso daga wata ƙasa ya sauka har wurin shi, ya mai tambaya har 40. Tun daga wata ƙasa ya sauko, bawan Allah ne ce na zo ne kawai don in ma tambayoyin nan. Ya jeru tambaya 40 kaf, cikinsu Imam Malik bai wuce ansa abin da bai kai guda 10 ba. Cikin tambaya 40 da wata ƙasa bai wuce ansa guda 10 ba. Da zai tafi sai ce to ni dai ban ga amfanin zuwan da na yi wurinka ba. An ce mun kai ne wanda duk tambayar da ne zaka ba ansa. Na taso da wata ƙasa da wani gari da kaza gama jiruwa, amma in zo tambaya 40 baka wuce an sami abin da yatsuna za su ƙirga guda 10 ba haka? Sai ce duk inda ka zo ka ce ni Maliku na ce ma duk tambayoyin da ba an sama ba, na ce ma Allah da manzon shi su ne mafi sani, in akwai wanda ya fi su kuma ya baka ansa abin da na faɗa. Shikenan. Shi sai ce Allahu wa rasulu a'lam nisful ilm. Allah da manzon shi su ne mafi sani, rabin ilimi ce duka. Imamu Shafi'i ya kawo ce ɗalibai guda huɗu. Na farko, shi duk abin da ka tambayi ya sani, ba abin da za ka tambaye ce ban sani ba, shi a babban jahili shi ku. Na biyu, shi kuma duk abin da ka tambayi mutashabih gare, zai ce ma to wasu malamai sun ce, wasu malamai sun ce. In mutum ya riƙa ya zama malami, asalin malami, da ka tambaye ce ban sani ba shi ku. To in ya zama mufti, mufti wanda ya isa ya ba da fatawa, da ka tambaye ce ban sani ba. Tambayan na farko da ya ce bai sani ba, bai sani ba. Tambayan na biyu, mufti wanda ya ce ma bai sani ba, shi ba wai bai sani ba, a'a, saɓanin malamai ya sani da yawa kai, gara ya ce ma bai sani ba hankalin shi ya kwanta, da ya faɗa ma abin da zai rudar da al'umma. Shi sa duk tambayar da kamun duniya ba ta burge ni in baka ansa ta, ina jin tsoron bala'in da zan baka ansa ya far mun ni kuma. Sai ga ɗalibai shi har daɗi ya ji ma a ce mallan tambaya garan, ya ce to faɗi tambayar ka. Sai ya gama kore ka, ya gama aza maka ne jahilcin bai sani ba, ce duk da ban sani ba, kaga ya tabbatar da bai sani ba, jahilci ya haushi. Ya ce to amma ga wanda za ka yi. Kaga magana biyu yake nan. Kaga ni mai hankali in ce to lallai baka san me ka faɗa ba, dan ka ce baka sani ba kuma ka ban ansa. Kun gano inda aka yi? Dole wanda ya ce zai anshi suna malami, wallahi sai ya kiyaye. Har ɗalibin ilimi ana buƙatar ɗalibin ilimi mai natsuwa. Ba a sun ɗalibin ilimi barkatacce wanda ba shi da natsuwa cikin lamuran shi. Yana da control, control ɗin da gare na rayuwar shi, yana da control ɗin da ake lurar da rayuwar shi wanda zai tsara ta. Da so da yawa kuma ustazai ba su da irin wannan control ɗin. Shi da ya zaburo ya ga ya ɗan samu abin da bai wuce Ishmawi ba sai Izziya, bai wuce Haqqul Mubin ba, bai wuce haɗa izu 40, ko kuma ya haddace Qur'anin ma kuma hadda burabura bubbuganan bubbuganan ce. Tusu kawai ya haddace shi kenan, sai kai ne ya fara hayaki. Sai ga ɗai da ta yi zahi ya koma shi ya suya masallacin su ɗaya ya buɗe makaranta. In ka ba shi wata 2 da shi da ɗalibai baka san inda kowa ya wace. Kaga na farko cutar ɗaliban da ya hana ma ɗalibai zuwa wata makaranta, ya ci musu lokaci, ya ɓata musu lokaci, sannan shi bai tafi yayi karatu ba. Sannan irin wannan illar da yawa ita ke hana ustazai karatu. Mutum ko da ya kai har ya tara gemu bai tara komai ba sai yawon makaranta. Shi samu babbar cutar mu bodin ga kenan.
Duk wanda daɗi ya yi ma yawa, da an buɗe makaranta sai kaga ta cika dam suka yi mata. In ka auno sai ka ga ɗaliban wasu makarantun ne suka haɗo wuri guda. Da aka haɗo wuri guda sai suka sa duk su ne suka cika makarantar. In ka ba su wata 5 na ƙwarai, cikin mutum 400 ba za ka wuce cimma mutum 120 ko da 30 ba. Da ɗalibai ɗaya ka wagga cuta, yanzu har malamai cutar ta shafa. Da an buɗe makaranta, duk malaman sauran makarantun ne, inda ana albashi mai gwaɓi, duk sai sun fita sun koma can su yi mata dam, ga ɗalibai ga kowa an cika ta. Duk taron banzaye ne wallahi. Da an wata 2 ga kowa ya bi iska, ba za ka ƙara ganin su ba. In ta mai zafi ya gama haukar da zai yi kuma ya ga ya ƙone, sai ya dawo ya buɗe makaranta tashi ce ta kanshi. Sai ka rasa kuma gaba ɗaya karatun da bai wuce haƙƙul mubin ba. Yanzu mai haƙƙul mubin ka buɗe makaranta, sai ya dawo bayan ya buɗe haƙƙul mubin sai a dawo cin kuɗin yara, an tafka kuɗin makaranta. Ai wallahi kuɗi ai addini yake ma aiki ko shi ai ya kamata ya an kawo ya ci. Ya hana musu karatu, shi bai yi karatu ba kuma ya riƙe su wuri guda su ta yawo. Mutum ya shekara 20 yana makarantar ku bai haddace Qur'ani ba, sai bayan shekara 20 sai ku buɗe mai ai sauke sauke ka za a yi. Shi da ma so yake a gudo shiga kyamara ya yi sauka. Shekara 20 ka riƙe yaro ka mai sauka wai ƙarshen ta. Sannan aka dawo sauran duniyoyi suna haddace yaran suna haddace Qur'ani shekara 4, shekara 5 suna haddace Qur'ani. Mu sannan muke sauke yaran mu shekara 20. Kuma saukar ga ta burabura ce, bubbuga ce kawai. Shi dai a tara jama'a mai kuwa Allahu akbar, ai wa'azi. An gama wa'azi a takabbara, ai Allah ya wani mai makaranta kaza yayi suna. Duk abin da aka cika mana ciki da shi kenan. Duk wanda ya kai halin da za a gwadin ka ga duniya, a gwadin ka ka cika. Ana ko haf baka kai ba har yanzu da sauranka. Yasa mafi aksar duk wanda ya ce zai hali na salafiyya, wallahi karatu ne gaba. Ba abin da ya wuce duk kurin salafiyya ka karatu ne gaban ka. Batun sauka, batun hadda, batun wani abu, duk wannan ka riƙe abun ka can. In ka tashi ka buɗe ta ka je ka musu sauka duka, duk garin ka sauke su. In muka tashi mu hajja kuna sai mu sa cikin sauka kuma za su zo. A ta kuwa ta Allahu akbar mu gade ku ka kyamara. Shikenan, ba za ku ci haka da mu ba. A dafa abinci a raba, haka ake mafi yawanci. Wallahi karatu ake mayar ma da hankali. Wanda fa ya kai a sauke shi, mun kaga salafiya za ta yi sauka, to ka tabbatar da akalla baka ka samu hadisi 1000 saman kanka ba. Na farko ƙasa kenan. Sannan baka ka samu karatu na tafsir ko ƙwara guda ba, ba ma batun hadda ba fa, ko ka haddace sai tafsir ya biyo ka baya. Kalimatul Qur'an alal aƙalla sai ka haddace ko kalimatul Qur'an na malami biyu ko uku ne. Aƙalla littafin tauhidi ba kai ba kai almilal wanne sai ka kai can, ba ka ko taɓa jin sunan shi ba. Alal aƙalla na fiqihu, alal aƙalla na fiqihu ko mudawwana ka tsaya. To da kayi waɗanga za mu ma buki mu ma sauka, duk abin da kake so za a baka. Amma end of saukar sa Darul Hadis ta buɗa ma masallaci. In ta buɗa ma masallaci, ta buɗa ma makaranta, a baka littattafai, a baka certificate. In an baka certificate kuma ka jira duk ran da kamfani ya bugo, kai ma za a ɗauke ka aiki. Ba a taimaka ma rayuwarka ba, ka ci gaban baka yawon banza ba. In muka zo mu bubbuga ka sauka, in muka ce ka karanta mana, karanta ma sai ce ɗauko min Qur'ani in duba. In na ɗauko ma ka duba kuma da na buga, to malam ko da an kai karatun garan nan ban da lahiya ban taho ba. Cikin na cikin duk ba wuce haka. Ko bayan kuma an sake ka sai ka aiki kamfani. Allah ya samu dace. Dole karatu shi ba a ƙarshe sai ce ba a amina na ranar da ba a abin in ana karatu dole abin da za ka mayar ma da hankali fa'alaika wannan fa'alaika bil ilm. Dole sai ka kullun rayuwa ilimin kawai za ka tara. To sai ce wa bil jumla yatlubu ridahu. Abinda ake so in an tattara gaba ɗai, ɗalibi ya nemi yardan malami. Yana daga cikin darajoji na malami ya ce man allamaka harfun, duk wanda ya sanar da kai harafi ƙwara guda to kamar babanka yake. In ka wulaƙanta shi to kamar ka wulaƙanta mahaifinka ne. Saboda wannan wanda ya sanar da kai ya faɗa ma hanyar da za ka bi ka shiga aljanna ne. Shi sa Ali ibn Abi Talib ya ce shi wallahi duk wanda ya sanar da shi harafi ƙwara guda yana da ƙima darajar da matsayin mahaifi yake gare. Yanzu ba a san ƙiman malamai darajar su ba. Ran da ka fito kana karatu kana wa'azi, daga ran nan an fara ɗaukaka ba kowa ba, walakantacce ba kowa kake ba, tun da karatu ka sa gaba.
Shi yasa in ka are rigar da kace karantarwa za ka yi da'awa, to ka sa rigar da kowa sai ka yi faɗa da shi. Kab ba wanda ba zai bakka ba. Yanni, ƙanni, yan uwa, abokanai, yan shiyaku, kowa sai ya rabu da kai. Amma in ka sa rigar bid'a da hauka da son girma da ƙarya, to kowa naka ne. Amma da ka sa rigar salafiya za ka yi, kowa sai ya bakka. Sai ka rayu kai ɗaya free, ba kowa da kai. A rayu haka nan kuma za a wayi wata rana. In dai akwai rai, wata ran sai ta bugu. Allah ya samu dace. Wa yajtanibu sukhta, sannan kuma ya ƙaurace ma fushin malami akan shi. Wa yamtalithu amrahu fi ghairi ma'siyati Allah ta'ala, sannan ya aikata umarnin da ya bashi akan shi ba tare da ya saba ma Allah da wannan ai umarnin da ya bashi ba. Duk halin da ta kama sai ka saba ma wani, sai ka, subhanallah, sai ka saba ma Allah da wannan aikin da ya saka, kowane ne shi kuwa ana barin shi, ko uwa ko uba ko malam ko daga ina ya fito ko shugaban ina ne, in dai yayi aikin da ya saba ma Allah, wajibi ne sai an yi bara'a da shi, sai an barranta da abin da ya aikata. Da gaske illolin kafa da'awa ƙarƙashin wasu kenan. In dai kana da'awa ƙarƙashin wasu, ba kai saka faɗi wata gaskiya ba, dan in ka faɗi ta yi zafi, to wa'azin da kai ba wai kana ma duniya, a shi wannan shugaban ku da shi kake wa'azi akan shi, wata gaskiya ba ka iya faɗinta. Kuma sai an tsara ma protocols akan in ka zo fato kakka yadda ka yi wa'azi akan cin haramun, dan ka san masallacin ga wanda mun ka gina shi. To haka ake, sai an baka tsare-tsare, to wurin kaza kakka ce kaza, in ka ce kaza ka san da wa kake. In an zo kakka yadda ka ɓaci ma'aikatan gwamnati, dan ma'aikatan gwamnati mafi yawanci suka ba mu kuɗi muka yi masallaci, don haka za a je Roma kafin ku yi. To inda awa za ka kafa ba ruwan, ba ƙarƙashin kowa ba, kai taka ce ta kanka, kai ka buga abinka, masallacinka, shiyarka, ariyarka, gidanka, kai ka aza. To in ka aza, duk wanda ka hau ka ɓata sai dai amma kabbara kuma ka kwan gidanku, kuma washe gari ka aza speaker ka, wa zai hana? Ba wanda zai ce ka tashi. In baka yi haka ba kuma aka ce ƙarƙashin wasu ka aza, sai da aka taimaka ma, ƙarƙashin ƙungiya ka taso, ka taso ƙarƙashin gwamnati, ka taso ƙarƙashin wata jama'a, wani ɗan siyasa, wallahi akwai gaskiyar da baka saka faɗi ta ba, kana ji ba ka iyawa. Shi yasa salafiya ba a kafa ta da ƙungiyanci ba, ta kafu ne bisa karan kanta. In ka kafa wurin ku kai ɗai, ka gina ta kai gaskiya, salafiya kake ko ka ki ko ka so ka shiga, kuma kana ƙarƙashin ta, dama ba ƙungiya ba ce. To in ka dawo duk gaskiyar da ka faɗa kai ka ɗauko abunka, in ka ta ja aka rufe ka, kai ka ja ma kanka, ba shi kenan ba. A in ka zo yanzu in aka buɗa ma masallaci ka je aka gina ka kafa abunka, akwai wanda za ka ɓata mace ka ƙara, ba ruwana da kai, in aka rufe kai ka ja ma kanka matsala. Shikenan, da gaskiya ka faɗa, gaskiya ka kuma za ta fitar da kai wata rana ko da an rufe ka kuwa. Amma in kana on damu, mu muka ce misali ƙungiya muke, akwai gaskiyar da in ka ce dokar ka ƙara, ka san akwai ran da ya kawo mana dubu kaza mun ka ƙara mun ka sai ring light ƙila, kar ka ƙara wannan magana dan ka ɓace ma'aikatan gwamnati kuma yana ciki. Akwai ran da ka hito kai wa'azi ka ce ba a neman taimako masallaci, ka ce haramun na, sai a ce to kar ka sake, ka san masallacin gama ya faɗar taimako ba shi an gama da kai kuma walla baka sake ba. In ka isa ka sake, kana sakewa baka takarda kakka dawo. To wa isa mai shika? To an taimaka ma Allah baka, Allah ya sa mu dace. Fa innahu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati khaliq, saboda ku ba a yi ma wani bawa biyayya wurin saba ma mahalici, kama qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, inna sharra nasi man yuzhibu dinahu li dunya ghaira. Mafi sharrin mutane shine wanda zai bari duniya shi, zai bari ya tafiyar da addinin shi saboda wani abu na duniya wanda zai samu. Mafi sharrin mutane shine wannan. Ka san zaka rasa lahirarka, amma ka yi sakaci da gangancin da zaka bari sai ka rasa gaba ɗai wani abu na lahirarka don ka samu duniyarka. Ka ga abin da zaka aikatawa zai sa ka yi asarar lahirarka, kuma lahira ita ce wal akhiratu darul qarar darul barar, duk Allah ya kira ta, wuri ne tabbatacce. Amma saboda ka cimma wata buƙata ta rayuwarka, kai ka san kayi asararta, amma duk da haka ka bari kai asararta. To shine mafi sharrin mutane daga cikin wannan. Dan gara wanda bai sani ba, amma wanda ya sani yana sane fa, kuma zai aikata laifin da zai gangancin da zai rasa gaba ɗaya lahirar shi. Shi sa gefen harka addini abu ne wanda ka buƙata tsantseni. Baka da magana ka sai ta manzon Allah, baka da faɗi ko wani abu sai na Allah, baka da naka da zaka kawo wa sai abin da shari'a ta yadda da shi. In bata yadda ba, ra'ayinka ne, ganin damar ka ce a baka da abinka.
Shi ne sharaɗin. Kuma babu ayar da wani zai karantawa duniyar ga ya tafi bisa tsarinta in dai babu wani salafu na salih da ya tafi a kanta wanda zai ce a bi shi a kanta. Duk rikicin nan da kuka gani, inda a ce makaranta ƙur'ani da malamai da masu komai a haɗa wuri guda suna bin abu ƙwara guda wanda salafu na salih suka tafi a kai, da ba wani saɓani, duk za a huta da shi. To sai ba a bi ba, karanta aya ra'ayin shi zai zuba, buƙatar shi zai sa, ra'ayin shugaban shi ko wani nashi wanda zai zuba ciki, shi dai a kwashe lafiya, ba muradin shi a gano inda aya ko hadisi ta yi ba. To duk abin da ka karanta ga addini ana buƙatar wani wanda ya goya maka baya cikin malaman salaf ko sahabbai wanda ka gano wannan magana wadda kai akanta. Amma in kai magana ka ce mu a namu ra'ayi 'yan mazhaban malikiya ko kaza, shikenan ka tafka shirme, wannan ba magana kai ba gaba ɗaya. Sai dai a'a, Imamu Malik ya tafi bisa fahimta kaza kuma ta yi daidai da hadisi kaza, sahabi kaza ya goya mata baya, wannan shine ra'ayi. Kuma magana kaza ka rantse da Allah dole a tafi a haka. Amma baka yi baka ce mu ra'ayin mu ko mu kaza, ai ba zai taba yiwa ba. Ina jin kuma insha Allah mun kawo kan gaba ko nan ya kamata mu dakata. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.